الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 158, kuma muna ƙarshen babin da ke bayani akan falalan yunwa da matsalolin rayuwa. Za mu tashi wa an Abi Abdullahi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala. Daga Abu Abdullah Jabir bin Abdullah, Allah ya yarda da shi, yace: Ba'asana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ammara alaina Aba Ubaida radiyallahu anhu. Yace manzala sassama ya aike mu, wato ya tura mu yaƙi. Wa ammara alaina Aba Ubaida, sai shugabantar mana da Abu Ubaida, shine Amir bin Jarrah, ɗaya daga cikin mutane 10 wanda aka musu albishir da aljanna. Sai naɗa shi a matsayin shine wato shugabanmu na wannan yaƙi. Sariya ce, manzala sama bai je ba. Fatalaqa 'iran li Quraish, sai ya je taro ya tari wasu fatake na Qurayshawa. An ce fatake su ne raƙuma tare da kaya da mutane, wato wanda suka ɗauko kayan abinci ko wani kaya. Wa zawwadana jiraban min tamrin, wato za mu je yaƙi mu tari wasu fatake na Qurayshawa mu yi yaƙi da su. Amma da aka tura su yaƙin, ya ce wa zawwadana, sai maza sama ya mana guzuri na jiraban, wani daro, wato kaman ka ce wata jaka, min tamrin na dibino, lam yajid lana ghayrahu, bai samu wani abinci ba in ba wannan dibinon ba. Kaman ka ce dan wani dan ƙaramin buhu haka, kama ce rabin buhu, shine jiraban. Saboda haka sai babu ya ce mu tafi mu dinga cin wannan a hanya, shine abincin su kenan, guzurin su. Fa kana Abu Ubaida ta yu'ina tamratan tamratan, yace Abu Ubaida yana ba mu dibino ɗaɗɗe ne. In an ji yunwa, dibino ɗaɗɗe, kaga tabawa za a yi kenan, saboda kar ya ƙare, ba a san kwana nawa za a yi ba. Faƙila, sai aka ce: kaifa kuntum tasna'una biha? To dibino ba ɗaɗɗaya za ku yi da ita? Za ba ka dibino ka taune shi ka ji ma wani abu, to ya kuke yi? Ƙala ya ce: namassuha kama yamassu sabiyu, muna tsotson dibinon ne kamar yadda yaro yake tsotson mamansa, yadda yaro yake tsotson nono, haka muke tsotson dibino. Wato za ka daɗe kana ɗan jin dibinon a bakinka yana wucewa maƙogwaronka, ya fi akan ka cinye shi ka taune shi lokaci guda. Ya ce haka muke yi. Thumma nashrabu alaiha min alma, sannan mu sha wani ɓangare na ruwa akan wannan dibino. Mun tsotsa, mun tsotsa ya ƙare, sai mu sha ruwa, shikenan abinci kenan. Ka duba halin da sahabban manzo su suke, kuma fa yaƙi za su je, faɗa za su je ba, wannan ana buƙatar ƙarfi, amma babu abincin ne, kuma hakan za a yi yaƙi. Fatakfina yawmana ila al-layli, wannan dibino ƙwaya ɗayan shi zai ishe mu a wannan yinin namu har dare. Ƙwaya Mu ci gaba haka. To wannan dibino ƙwaya ɗayan shine suke ci, kuma sai ishe su a wannan wato ainihin daren ko kuma a wannan yinin gaba ɗaya. To kaga dibino ƙwaya ɗaya a yini, kuma yaƙi za ka je, ai ƙarfinka zai ƙare kafin ka je kai yaƙi ɗin. To amma tunda sun yi tawakkali ga Allah, kuma wa man nasaru illa min indillah, shi nasara daga Allah yake, a haka suka tafi. Wa kunna nadribu bi'isina al-khataba khabada, wa kunna nadribu Mun kasance muna duka bi ishiyina da sandunanmu alkhabada ganye, wato ganyen bishiya. Shi muke karkada, ma'ana muna karkada ganyen bishiya da sandunanmu domin su ci kenan ko. Al'ishiyu jam'u asan, jam'i ne na sanda, shine sanduna kenan. Thumma nabulluhu bil ma, sannan mu damsasa shi wannan ganyen da ruwa, fa na'kuluhu, sai mu ci. Mu dan sa masa ruwa mu dan mutsuka shi sai mu ci. Ganye fa irin wanda dabbobi suke ci. Sai to haka suke rayuwa. Qala, sai ce wan dalakna ala sahilil bahr, sai muka tafi akan wani gaba na kogi, muna tafiya akan wani gaba na kogi. Fa rufi alana ala sahilil bahri, sai aka dago mana wani nama a gaban kogin, wato wani naman ruwa kenan. Ka hay'atil kathibil dhakhmi, kamar siffan tarin yashi albakami mai kauri. Wato sai ga wata dabba ta fito daga cikin ruwa, ta zo ta zauna a bakin gaban kogin, kamar irin tarin yashin nan mai yawa. A wata riwayan kamar wani dutse haka, irin duwatsun da ake wucewa akan hanya, ƙaramin dutse haka, ba dutsen da ake jifa, kafaffun duwatsu. Yace to haka muka mu aka dago, ma'ana Allah ta'ala ya turo mana wannan dabban. Da kun san dabbar ruwa ko ba ya ka tambaya ba, kawai ka kama ci kawai, halal ne. Huwa tahuru ma'ahu alhillu maitatu. Shikenan ya ce fa atainahu, sai muka zo wannan dabbar, wannan naman, fa iza hiya dabbatun. To daga nesa ma ba su gane me ba ne, sai gashi wata dabba ce tudu al'ambar, ana ce mata ambar, wata babban dabba. Su dai sun ga wani tarin abu ya fito daga kogi, suka ce bari su je su gani. Sai kawai suka samu wata dabba ce ta ruwa. Shine fa iza hiya, iza ɗin nan fujaiya ce, fa iza hiya hayyatun tasa, sai gashi kawai a sai wata dabba ce. Kaga za su yi murna kenan. Fa qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce maitatun, mushe ce fa, mushe ce. Sun maƙala, sannan sai ya ce la, ba mushe ba ne. Ta yi mushen ruwa dama ana ci ai, in dabba ta mutu ana ci ruwa, shine huwa tahuru ma'ahu alhillu maitatu, mushen ana ci. Sai ce bal nahnu rusulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai mu manzannin, mu yan aiken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa fi sabilillahi, kuma muna cikin yaƙi ne don ɗaukaka addinin Allah. Zai iya yiwa a lokacin ba su san cewa halal ne a ci dabban ruwa wanda ta mutu ba, zai iya yiwa. Ko kuma a fahimtansu dabban da aka fitar da ita da rai daga ruwa ta mutu ita ake ci, amma wanda ta mutu a cikin ruwa, ruwa ya turo ta sama, ba a cinta. Wanda wannan shine mazhaban Hanafiya. Abin at-Ta'if kenan, dabban da abin wanda ya bomboro, naman ruwa da ya bomboro, wato ya mutu ya yi sama, shi ba a cinsa a mazhaban Hanafiya. Amma a mazhaban jumhur ana ci, shine zancen da yafi inganci kuma, saboda alhillu maitatuhu, ba an ce maceccen sa halal ne, kaga ba a ce sai wanda ka kashe da kanka ba, ko da ya mutu a cikin ruwa za a ci. To kawai ya zama su ɗauka cewa to ai tunda mushe ne ba mu muka fitar da shi ya mutu ba, ya mutu ne ruwa ya yi bomboronsa, to ba za mu ci ba. Sai kuma ya ce kai ba mushe ba ne, ai mu ƴan aikin manzon Allah ne sassama, wa fi sabila, kuma muna yaƙi ne don ɗaukaka addinin Allah. Wa qad turirtum, ai kun shiga halin lalura, fakulu, ku ci. To dama kuma mushen ma in kana halin lalura zaka ci. Wace lalura ne wuce a ce dibino kwa ɗaya, ko har kana cin ganyen da dabbobi suke ci? Akwai laluran da ta wuce wannan? Don ka samu mushe sai ka ci kawai, illa maqturirtum kenan. Saboda haka famani durra ghaira bagin wala adin fala isma alai. Saboda haka ba kai lalura ne, ba neman mushen kake yi. Saboda haka in ma mushen ne to za su ci kawai, ballantana ma kuma dama halal ne. Sai ya ce fakulu, ku ci, tunda shine shugaban su yana ba su umarni. Fa aqamna alaihi shahran, ya ce muka zauna muna cin wannan naman wannan dabban shaharan, wata guda. Su yanka su gasa su ci wata guda naman bai kare ba. Yace wa nanu 300, kuma mu 300 ne. Wannan wace irin dabba ne?
Dabba kwaɗe mutum 300 wata guda suna cin namanta. Kaga Allah ne ya koro musu arziki daga gare shi. Wannan sai zama karama ko? Suna jin yunwa kuma ga nama ya zo musu. Suka dinga cin nama. Ka san nama ko da gina mutum. Shi yasa ce hatta saminna, har muka yi ƙiba. Muka zama masu ƙiba, mun samu nama muna ci. San ka son kai ƙiba kai ta cin nama. Ma karkace da daddare an ce yana kawo ƙaton ciki. Kar kai ƙaton ciki. Zai dame ka. Walaqad ra'aytuna nakhtarifu min waqabi ainihi bil qilali duhna. Yace walaqad ra'aytuna, aini na ganmu, naghtarifu inji Jabir bin Abdullah, muna kamfatan adduhuna mai, wato kitsin kenan na dabban. Min waqabi ainihi, daga kurmin idonsa, bil qilali da masaki, wato da kaman ka ƙwarya, babban ƙwarya. Wai kurmin idon kawai, wannan ramin idon, suna zuwa da masaki suna kwasan man dabban kawai, kitsen dabban kawai. Haka suke kwasa idon fa kawai. Kaga idon kawai ya kai mutum ya shiga cikinsa kenan ya zauna. To mutum 300 wata guda suna cin nama, ai ya fi masallacin nan girma. Mutum 300. To da haka ya ce a kurmin idonsa muna ta ɗebo mai. Wa naqda'u minhu al-fidara, sai mu dinga yanke, mu dinga yankan alfidara, yanki yankin nama daga wannan dabba ɗin. Kasauri, kamar wato bujumi. Wai ɗan naman da za a yanko ɗin a zuwa yanka a cin ya kai bujumi, shine asaur. Yace au ka qadari sauri, ko cewa kaman gurgudun bujumi, duk ma'anan ɗaya ne. Kun san bujumi ko? Kalaldi kenan ne, babban babban saniya namiji. Yace to haka suke yankowa. Walaqad akhadha minna Abu Ubaida 13 rajulan. Abu Ubaida ya ɗauki mutum 13 daga cikinmu. Fa aqa'adahum, ya zaunar da su fi waqabi ainihi, a kurmin idon wannan dabban. Mutum 13 ya tsora su suka shiga cikin kurmin idon, ramin idon dabban. Wa akhadha dhil'an, sannan sai ya ɗauki haƙarƙari min abla'ihi, daga haƙarƙarin wannan dabban, fa aqamaha, ya tsaida wannan haƙarƙarin. Thumma rahala azama ba'irin ma'ana, sannan ya sanya wa mafi girman raƙumi ma'ana tare da mu sirdi, shine ma'anar rahala, ya sa masa sirdi. Famarra min tahtiha, sai ya zo ya wuce a ƙarƙashin haƙarƙarin wannan dabban. Wai da aka tsaida ƙashin haƙarƙarinsa, shikenan sai aka ce aka sa raƙumi sirdi ya zo ya wuce, irin ka tsaida shi haka ba zai kafe haka ba, tunda haƙarƙari dama a tankware yake. To kawai sai aka sa raƙumi ya zo ya wuce ta ƙasansa. Wannan wace irin dabba ce? Haƙarƙarin kawai. Wa tazawwadna min lahmihi wa sha'iqa. Wa tazawwadna, muka yi guzuri, min lami, daga namansa, wa sha'iqa, wato sala salan nama. Asalin wa sha'iq shine naman da aka yanka aka ɗan tafasa shi yadda bai zai nuna ba, sai a bar shi ya bushe, sai a yi guzuri da shi. Duk lokacin da aka tashi za a ƙara dafa shi ne kawai. Shine sheli kenan ko da fulatanci. Ka sai idan an yi layya ana yin sheli, sai a yayyanka ka ga an ɗan rarrata shi haka. To ko bayan wani lokaci kuma an ɗan tafasa shi kaɗan inda bai zai ɓaci ba, to shikenan sai a rataya shi. Na dari ko sunansa da Hausa? Da Fulatanci? Da Fulatancin garin nan ko? Dari ko? Sheli ba? Yawwa, sheli on. Me dari ko kuma? Wanda ya bushe kawai ba? Yawwa. Wanda ya bushe shine dari ko, busasshen nama kawai. Ai fi abin da ana yanka shi ne sala sala. Falamma qadimna almadinata, yayin da muka gabato Madina, ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakarna zalika lahu, sai muka ambata masa wannan. Muka ce ai wata muna cikin yunwa har ganye muna ci. Dibino ƙwaya ɗaya ɗaya muka samu wata dabba ta ruwa ta fito kawai, muna shakka ma halal ne ko haramun, tunda da ya ce mushe, ce kai ba mushe ba ne, ai lalura ne, mu yan aikin manzo Allah ya sassama. Kawai sai muka kama ci kawai. Yanzu suna son su ji hukuncin cin wannan naman, ai lalura ne ta sa suka ci. Faƙala, sai manzo sama sai ya ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, arziki ne Allah ya fitar muku da shi. Allah ne ya koro muku arziki, arziki ne Allah ya koro muku. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un, Shin akwai wani abu da ya rage na naman wannan dabban? Fatut'imuna, ku ciyar da mu, ku ba mu mu ma mu ci. Fa arsalna ila sallama minhu fa akalahu. Yace sai muka aika manzon Allah naman da muka yi guzurin din, sai muka bashi kuma ya ci. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito shi, ingantaccen hadisi. To me yasa maza sun tambaye su nama? Me yasa? Don ya ɗebe musu kewa, don su ƙara nitsuwan cewa halal ne. In ba haka maza sun ai baya roƙo. To kaga akwai maslaha a cikin wannan, ku kawo ni ma ku bani na ci. Kamar yadda wasu da suka je ba kwanta wani gari, a ba su masauki, sahabbai ne, aka ce bara a ba su ba, sai kunama sai ta harbi sarkin garin, aka rasa yadda za a yi, sai aka zo aka samu sabon kuma akwai mai tawaida a cikin ku wanda ya iya tofi, kunama ta harbi sarkin garinmu. Sai wani ya tashi je tofa fatiha, sai ya ce bara mu muku ba sai kun ba mu lada. Suka ce ga garken dabbobi nan. Shi ke wani ya tashi ya tofa fatiha, sai kunaman ta faɗi. Wasu sun ce maciji ne, sai abin nan dafin ya fita. Shikenan sai suka karɓa, suka ce amma bara mu yi amfani da shi ba sai mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tambayi manzon Allah ga abin da muka yi, shin ya halatta mu ci wannan, mu karɓi wa'annan dabbobin? Manzon Allah ya ce inna khaira ma akhadtum alaihi ajran kitabullah, mafi alkhairi wanda za ka karɓi lada akan sa littafin Allah. Idribu li bisamin, ni ma ku bani rabona. Kaga don su tabbatar da cewa halal din ne, ni ma ku bani rabona. Kamar yanzu mutum ne zai maka fatawa me hukuncin kaza, sai ka ce ni ma ina yi ai, shikenan ka bashi amsa. Ko kuma ya ganka kana yi ma ba sai ya tsaya yana fatawa, yana neman fatawa a wurinka ba. To sai maza su ma ce ni ma ku bani. To saboda haka suka ci wannan dabban. Wannan hadisin me yake koya mana? Irin halin da sabon maza su suke ciki na yunwa, wanda har ya kai ga dibino ɗaya a wuni, har ya kai ga ana cin ganye a ɗan damsasa shi da ruwa, da kuma karama da ta bayyana na wa'annan sabon da Allah ya koro musu wannan nama ɗin. Suna cikin tafiya, Allah ya koro musu arziki. Sai fassaran kalmomin masu wahalan. Aljirabu ya ce wi'a'un min jildin ma'ruf, wato burgame ne na fata sananne, kamar wata 'yar jaka ce ta fata. Wa huwa bi kasri jimi wa fathiha, ana yi wa jimun ɗin kasara ko fata, ko ka ce jirabun ko jarabun. Wal kasru afsahu, amma yin kasaran shi yafi fasaha, ka ce jirabun. Qawluhu namassuha bi fathil mimi, da fatahun mimun zakai, namassuha ba namussuha ba, muna tsotso. Wal khabadu waraqu shajarin ma'rufin, ganye ne na wata bishiya sananniya. Wa huwa nuqratul takuluhu al-ibil, wanda raƙumi yake ci. Wato ganye ne wanda dabba ne take ci, raƙuma ne suke ci, amma shi suke ci su ma. Wal kathibu at-tallu min ar-ramli, at-tallu tudu, min ar-ramli na daga abun nan, na daga yashi, tudun yashi shi ake cewa al-kathib. Kamar yadda Imrul Qais yake cewa wa yawman ala zahri al-kathibi ta'azzarat alayya wa alat hilfatan lam tahallali. Yace wata ran budurwansa ta masa gardama a tudun yashi, yana son zai zina da ita a tudun yashi, kuma ta rantse ta ce wallahi tallahi ba za ta yi ba, kuma ba za ta yi kafara ba. To shine al-kathib. Kaga shine amfanin karanta wayannan waƙoƙin kenan. In ka samu irin wannan kalman kawai dama ka riga ka san fassarar ta. Kaga ba ce ar-ramlul kathiru ba, in haka ne kowa zai iya ganewa yashi mai yawa. Zaka ce al-kathibu kawai yashi mai yawa amma mai tudu. In ka hango shi zaka ce dutse ne, irin manyan duwatsu nan. Wal waqabu ya ce bi fathil wawi, da yawa fata, wa iskanil kafi, da yawa kafin din sukuni, ba da ha ba'un muwahhada, bayan sa akwai ba'un mai ɗigo ɗaya, wa huwa nuqratul aini, shine kurmin ido, wato wannan dan zurfin idon nan. Wal qilalu al jiraru shine masaki, al qilal al jirar shine masaki, babban ƙwarya, ƙwaryan babban ba dan ƙaramin. Wal fidaru bi kasril fa'i, da yawa fa'un kasara, wa fathi dali, da yawa dalun fataha, shine al qida'u yanki yanki. Rahal al ba'ira bi takhfifil ha'i, da yawa ainihin ha'un din takfifi, wato sauƙaƙe shi ba shadda. Ai ja'ala alaihi rahala, ya sanya me kenan? Ya sanya sirdi a kansa, shine rahala. To inda bi tashdidil ha'ifa ya zai zama rahala. In an ce rahalal ibila me kenan? Ya kora raƙumin ya tafi, ya kora raƙumin ya tafi, ya sa shi ya tafi. Amma rahalahu kuma ya ɗora masa arraha, shine sirji.
Wancan kuma daga at-tarhil kenan, shi yasa ya ce bi takhfifil ha'i. Alwashaiqu bi shinil mujama, da shinun mai ɗigo, wal qaf da qafun, allahmu alladhi uqtiya li yuqaddada minhu, naman da aka yanke don a wato busar da shi. To amma abin nan akwai ashiro din cewa ana dan tafasa shi domin kada ya ainihin ɓaci, sannan amma dan tafasawa kaɗan shikenan sai a busar da shi. Wa an hadisi na gaba, wa an Asma'a binti Yazida radiyallahu anha qalat kana kummu qamis Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila rusqi, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi daga Asma'u binti Yazid radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, qalat tace kana kummu qamis Rasulillahi sama, wato hannun rigan manzo Allah sallallahu ya kasance ila rusqi, zuwa ga wuyan hannu ne, shine ar-rusqu, ko da sadun ko da sinun, duk ma'anansa ɗaya ne. Wuyan hannu kenan, baya wuce wuyan hannu. Shi yasa a ce ar-rusqu bis-sadi war-rasqu bis-sin, da sadun da sinun, wa huwa mafsalu bainal kaffi was-sa'id, shine tsakanin tafi da zira'i, wato shine ainihin wuyan hannu kenan. To wannan yana nuna tawadu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai wanda hannun rigansu har kan yatsunsu, ko wani ma ya wuce yatsunsu. Kaga shi yake nuna kai mawadaci ne, musamman a zamanin da. Ibn al-Qayyim yayi magana kan wannan, ya ce manzo da sama bai sa irin hannayen rigunan da ake sa yanzu har su zo su wuce nan, wanda suke nuna alfahari da takama, ya ce bai sa ba, sahabban sama ba su sa ba. Saboda kenan iya wuyan hannu ne, hannun rigansa bai zarce ba. To a zamanin da ana girmama hannayen riga. Shi yasa mai talimu ta'ala yake cewa, wanda daga cikin magabata yana cewa azimu akmamakum, ku girmama hannayen riganku, li'alla likai la yustakhaffa bil ilmi, likai la yustakhaffa bil ilmi, domin kada a walakanta ilimi. Wato malamai su sa manya-manyan kaya, su yi manya-manyan hannayen riguna saboda kar a rena su. In an rena su, an rena ilimi. To kaga zamani yana canja yanzu, ko ba haka ba ne? In kai irin wannan sai a dinga kallon ka wani iri. Yanzu kawai ka sa kaya mai tsada kawai, ka samu wata shadda mai tsada, wata gezina ko guwa kawai ka buga ka mata aiki kawai, bara a rena ka ba. Ko wata wagan bari, kaya mai tsada kawai, kai ma kai gayun ka yadda masu kuɗin suke gayu, to sai ka zama abokin su kawai, ba su rena ka ba. Amma don ka zo ka yadin ka bai ɗara ka katikatin hannayen riguna kuya kuya, ina duk ba ta canja zani ba, suna maka kallon wani iri ne kawai. Hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu qala inna kunna yawm al-khandaq nahfiru fa arabat qudiyatun shadida. Shi ma na hadisi yana da tsobaran karanta shi, zan dinga karanta kaɗan kaɗan. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya daɗe shi, kala ya ce inna kunna yawm al-khandaq, mun kasance ranan gololo, nafiru muna haƙa wato rami. Gololo shine ƙaton rami, lambatu kenan, babban lambatu. Wato ranan da aka yaƙin Ahzab shekara ta 5 bayan hijira, saboda kafurai da suka yi taron dangi suka tinkari Madina, manzo sama ya shawara da sahabbansa Salman al-Farisi ya ce to mu in haka ta faru ƙaton rami muke, shine khandaq, gololo, ba za su iya shiga ba. Shine aka ce to a dinga yi kawai, a dinga yi. Saboda haka kafin su ƙari so an yi ƙaton rami. To shine ya ce kunna yawmal khandaq, ranan khandaq, wato ranan wato haƙa wannan babban rami wanda zai hana kafurai su shiga Madina. Nafiru muna haƙa rami, fa arabat kudiyatun shadidatun, sai wani ƙaton dutse mai tauri sai ya bijiro. Wato muna sara sai muka haɗu da wani curi na ƙasa kamar ya zama dutse mai ƙarfi, muka sara muka sara duk muka kasa. Saboda haka faja'u ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, sai suka ce hadhihi qudiyatun arabat fil khandaq. Yace ya rasulullah, wani ƙaton dutse ne, wani dutse ne mai tauri da ya bijiro mana a gololon nan, mun kasa fasa shi, kuma in ba fasa ba za a iya ci gaba da tono ba. Faqala sai ce ana nazilun, to dan sauka, ma'ana zan shiga cikin ramin in je in fasa shi. Sun maƙama, sannan sai tashi, wa badanuhu ma'asubun bi hajrin, cikinsa yana ɗaure da me, da dutse saboda yunwa. A wata ruwan an ce duwatsu guda biyu, su ma sabon kowa ya ɗaure dutse saboda yunwa. Shi yasa aka kawo wannan hadisin, a nuna maka halin da suka shiga na yunwa har suna ɗaura duwatsu.
Haka maza su ake wa shadda min sagabin asha'ahu fadawa tatal hijarati kashan mutrafal adami, kamar yadda mai Alburda ya ce. Saboda haka ya daure cikinsa da dutse saboda yunwa. Wa labisna thalathata ayyamin, ya ce muka zauna kwana 3, la nazuqu zawaqan, ba ma ɗanɗanon zawaqan, wani abinci na ɗanɗano, ba ma cin abinci kwana 3, yunwa. Amma kuma ana ta haƙar ramin kada kafurai su zo su shiga. Fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-mi'wala, manzala sallallahu alaihi sai ya ɗauki diga, shine mi'wal, shine wannan abun sara mai nauyin nan. Fa daraba, sai ya bugi wannan dutse din. Fa'ada kasiban ahyala, sai ya dawo kasiban, wato tarin yashi, ahyala mai zuganyewa, sai ya zama yashi kawai wanda ya zuganye kawai ya watsa a wajen, ya tarwatsa shi, au ahyama, ko ya zama mai laushi, duk ma'anansa ɗaya ne, ya zube kawai. Fa qultu, sai nace, ya rasulullah, ya manzala sama, idan li ila albayti, ba ni izini in tafi, in ji Jabir bin Abdullah, ka ba ni izini in je gida. Fa qultu limra'ati, sai aka bashi izini kenan ko. Dama a ka'idan idan suna tare da manzala sama ana wani aiki, mutum bai zai zame ya tafi ba sai ya nemi izini. To munafukai ne suke me suke zamewa. Shine Allah ta'ala yake cewa me, qad ya'lamu Allahu la qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san masu zamewa a cikin ku da suɗaɗe, mutum ya ɗan suɗaɗe ya zame haka ba tare da an gan shi ba, to wannan munafurci ne, munafukai ne suke yin haka. To sai yasa sai ya nemi izini, ya Rasulullah, dan je gida. Manzo Allah ya ce masa bismillah, amma bai faɗi me zai je yi ba, tunda da ya nemi izini an bashi. Fa qultu limra'ati, da ya zo gidan ya ce sai na ce wa matata, ra'aitu bin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an, na ga wani abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma fi zalika sabrun, wannan fa ba za a iya haƙuri akan wannan ba. Fa inda ki shay'un, kina da wani abu, ma'ana na ga yunwa tana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya haƙuri ba. Kina da wani abu na abinci? Fa qala, tace indi sha'irun wa anaqun, indi sha'irun, ina da sha'ir, shine acca, ƙananan alkama, wa anaqun, da kuma yar akuya. Anaqun macen akuya, unsal ma'az shine anaqun. Yace to wannan shine kawai ya rage mini. Sai sai ya ce fa zabahtul anaqa, sai na yanka wannan yar akuya din. Wa dahanati sha'ira, ita kuma matata ta markada wannan sha'ir din, accan kenan. Hatta ja'alna lahma fil burma, har muka sanya nama a cikin tukunya, wato aka yanka akuyan, aka yayyanka namanta, aka sa ta a cikin tukunya. Thumma ji'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sannan na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wal ajinu qadin kasara, wato shi kullin ya riga yayi laushi, shine ya karye, ma'ana yayi laushi. Ita ta abun nan ta markaɗa me da dutse kenan ko, ta markaɗa ainihin sha'ir ɗin ya zama ƙulli, an sa masa ruwa ya zama ƙulli. Ƙulli shine gumba, wato abin nan bayan an markaɗa gari kuma a sa masa ruwa, ba za a bar shi ya laushi sosai ba. Duk da yanzu a irin masan zamani ana mai laushin ma. Wal burmatu baina asafi, wato ita tukunyan tana tsakanin murhu, tana tsakanin murhu, wato murhu shine duwatsu guda uku ne, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, sai a ɗora tukunya, shine murhu ko? To su ne asafi. To tukunyan tana tsakanin nan, kadkadat tamdiju, ta kusa ta nuna, ma'ana naman da ke ciki ya kusa ya nuna. Fa qultu, wato sai ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi kenan, tunda ya ga abinci ya dan kusan nuna. Sai na ce du'ayyimul li, ya ce ga wani dan abinci nawa, du'ayyim tasgiri ne, yani da'amun qalilun, abinci dan kadan nake da shi ya rasulullah. Faqum anta ya rasulullah wa rajulun aw rajulani, ka tashi ya kai manzo Allah sallallahu da mutum ɗaya ko mutum biyu, a je a dan ci abincin nan. Shi ganin sa mutum ɗaya biyu za su koshi su bari. Qala, sai ya ce kam huwa, ya yake ne? Fa zakartu lahu, sai na ambata masa wata yar akuya ne karama da kuma ɗan sha'ir ɗan kaɗan, za mu ɗan yi gurasa, mu ɗan yi dafa nama a ci. Faƙala, sai ya ce kathirun tayyib. Manzala ce to ai wannan mai yawa ne mai albarka, kathirun tayyibun, mai yawa ne mai daɗi mai albarka. Qul laha la tanzi burma, ka ce mata kar ta cire wato tukunyan daga kan murhu ɗin. Walal khubza, kar ta cire gurasan kuma minat tannuri, daga tanderun, hatta ati, har sai na zo, shine abun gasa gurasa ɗin, kar ta cire shi har sai na zo. Faƙala, sai ce ƙumu, sai ce wa sahabbansa ƙumu, ku tashi, ku tashi mu je mu ci abinci a gidan Jabir. Faqama al-muhajiruna wal ansar, sahabbai na Madina wanda suka kauro daga Madina da na Madinan duka Sune al-ansar, sai suka tashi gaba, wato kowa da kowa ya tafi kawai, kowa da kowa. Fa dakhaltu alaiha, sai ni na fara shiga wajenta. Fa qultu, sai nace wai haki, Allah sarkinki. Karka ce kai tonki, kuskure ne, ba wai laki aka ce ba, wai haki kalmatu tarahum ne, Allah sarkinki, kin dan yi ƙoƙarin ki, amma za a zo kuma mu ji kunya, don abincin nan kan bai zai isa ba, shine ma'anar sa. Abinci dan kaɗan, mutum biyu ko uku ko huɗu, amma kuma an ce duka mayaƙan nan gaba ɗaya su zo su ci. To shine ya ce wai haki, Allah sarkinki, shine ma'anan wai haki. Ja annabi sallallahu alaihi wasallam, maza sa sai zo, wal muhajirun wal ansar, da sahabbansa gaba ɗaya, muhajirai da ansar, wa man ma'ahum, da wanda yake tare da su. Qala, sai ta ce hal sa'alaka, shin ya tambaye ka? Bai ya tambaye ka yaya naman yake, yaya gurasan take, kaɗan ne ko mai yawa? Qultu, ya ce sai nace na'am, ya tambaye ni. Wato a nan fa matar tana masa interview saboda me? Me yasa take mara interview? Saboda fil ɗinta ne, wannan aikinta ne. Saboda haka abin da ya shafi abinci na mata ne, ko ba haka ba? Ita ta san yanzu in ka ce abincin nan zai, ka kalli abincin zai ishi mutum biyar, ita ne za ta baka amsa zai ishi mutum biyar ko 10, saboda ita ta saba dafawa. To ya tambaye ka ne yawan abincin? Allah ya ce qala qultu, nace na'am, sai nace i ya tambaye ni kuma na gaya masa. Qala, amma ya ce udkhulu wala tabaghadu, manzo Allah ya ce ku shiga kar ku yi cincirindo, shine ma'anan wala tabaghadu, kar ku yi cincirindo, fala tazdahimu kenan. Faja'ala yahsuru al-khubza, aka dinga shigowa, sai zama yana karya gurasan, wa yaj'alu alaihi lama, yana sa nama a kansa, yana yin sandwich kenan ko. Gurasa a sa nama a rufe da nama ana ci, kana haɗa gurasan da nama, shine sandwich. Sai yasa yana yin haka din. Wannan abinci ne mai daɗi fa, ni har na yi sha'awan sama. Ko kai bai baka sha'awa ba? To musamman kana jin yunwa. Gurasa ne sai a sa nama a ciki sai a naɗe, kana cin naman kana haɗa da nama da gurasan, ba abinci ne mai daɗi ba? Shine sandwich ɗin kenan. Sai aka dinga haɗawa ana ba su, sai a naɗe sai a baka, a haɗa nama da gurasa a baka ka ci, a haɗa a baka har mutum ya ƙoshi. Wa yukhammiru al-burma, ya ce wai shawarma, duk shi din ne ai, ila bai san sandwich din ba ne, da shawarma da boga da sandwich duk kusa abu ɗaya ne. Eh, kawai dai yadda aka yayyanka shi ne ko aka abun nan ɗinsa shine bambanci. Nan bar maka shi a tsaye sandwich, in an ɗan yayyanka shi aka yi shi dogo aka yanka aka sama a kwano ya zama mai shawarma ko ya zama boga. Wa yukhammiru al-burma, ai ba abincin mu ba ne, babu shi ana, sai ka fita waje. Amma an fara kawo shi, kuma ko an zo talaka ba zai iya sayan sa ba, yana da tsada. Ga sabai kuma sun same shi. Wa yukhammiru al-burmata, sai manzo Allah sai ya rufe tukunyan wa tannura da tanderun, sai ya ainihin rufe shi. Wato in ya ɗiba ba sai ya rufe. Idza akhadha minhu, in ya ɗiba daga wannan tukunyan sai ya rufe ta, in ya ɗiba daga tanderun gurasan sai ya sake rufewa. Wa yuqarribu ila ashabihi, sai kusanto da shi zuwa ga sahabbansa, summa yanzu sannan ya sake cire wani naman ya bayar. Haka ya dinga yi. Ma'ana kenan manzo sama da kansa yake musu hidima. Sayyidul qaumi khadimuhu, shugaban mutane shine mai musu hidima. Eh, bai ce kai wani je kai service din mutane ba, shi da kansa yake service din. Saboda haka ya ɗauka ya ba wannan, sai ya ga kowa ya ci kuma sannan ya ci. Shine dama saqil qaumi akhiruhum shurban, mai shayar da mutane ruwa shine ƙarshen wanda zai sha. Haka in madara kake ba su kai ne ƙarshe, in abinci kai ne ƙarshe. Kar ka zo ka sa abinci ka lafta nama ka ɗan ɓoye a bayan ƙofa, ka zo kana rabon abinci sai an gama ka zagaya ka ɗiba, kai ne ƙarshe. In ya ƙare ma shikenan, kai ma kana cikin wanda ba su samu ba. To shine ka cika mai rabon abinci kenan. To manzo da sama aka yake shine na ƙarshe, ko nono aka kawo. Falam yazal yaksiru, bai gushe ba yana kakkaryawa, waya garifu, yana kamfatan naman yana ba su hatta shabiyu har suka koshi. Wa baqiya minhu, kuma naman ya rage, gurasan ma ta rage. Faqala, sai ce kuli haza, ki ci wannan. Kaga ita da tana ganin za a ji kunya ko? Shikenan aka ci gaba ɗaya, sai aka bar mata, aka ce to ga masa ga nama ki ci, wa ahadi kuma ki yi kyauta ma, ki ta yin kyauta. Fa innan nasa, haƙiƙa mutane, asabatkum maja'a, yunwa ta same su, shine maja'a, yunwa. Saboda haka ki dinga kiran mutane kina bayarwa. Abincin bai ragu ba fa, yana nan kamar yadda yake, sun ci sun ƙoshi, yana nan kamar yadda yake, kamar yadda ya zo a wasu riwayoyi. Saboda haka sai ta bayarwa, suka wuni ci suka wuni bayarwa, duk wanda ya shigo a bashi, duk wanda ya shigo a bashi, har abincin a ƙarshe dai, tunda mu'jiza ce, a ƙarshe kuma abincin ya ƙare.
Amma dai kaga mu'jizan manzala sama ta bayyana a nan, abinci dan kaɗan ya zama mai yawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, tunda riwayoyin suna da yawa. Qala Jabir, Jabir ya ce lamma hufira al-khandaq, yayin da aka haƙa khandaq din, ra'aitu bin nabi sallallahu alaihi wasallam khamasan, na ga yunwa tare da manzala sama, shine khamas, ai ju'an shadidan, kamar ni dora fi makhmasatin. Makhmasa shine yunwa mai tsanani. Alburda yana cewa, mai alburda ko Busari, wa shadda sa'isa min ju'in ko wa makhmasatin, wa shadda sa'isa min shaba'in wa makhmasatin, wa rubbama shaba'un sharrun min at-tukhami, wa rubba makhmasatin sharrun min at-tukhami. Wa shadda sa'isa, kaji tsoron abin da zai cutar da kai, awwa masu kutsuwa, min shaba'in wa makhmasatin, koshi da me, da yunwa, da koshi da yunwa duk sharri ne. Yunwa sharri ce, koshi ma sharri ne. Yunwa tana kawo cututtuka, koshi ma yana kawo me? Yace to ka ji tsoron wannan, ka zama baina baina, kar ka koshi sosai, kar ka bar kuma cikinka da yunwa. Baina baina, wa shadda sa'isa min ju'in wa min shaba'in, wa rubba makhmasatin sharrun min at-tukhami. Amma da yawa tsananin yunwa yafi zama sharri fiye da koshi. Ai kaga wata ya faɗi ya zama wani, to galibi yunwa ne. Za a ce yunwa ya kashe wani, amma ba a cewa koshi ya kashe wani. Duk da ana iya samu in zari yayi yawa, amma kaɗan ne. Saboda haka makhmasa shine yunwa mai tsanani. Yace ina wurin ne? Fankafatu ila imra'ati, sai na juya zuwa ga matana. Fa qultu, sai na ce, hal indaki shay'un, shin akwai wani abu tare da ke? Amma wancan ruwaya na nemi izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace na zo wurin iyali na, kina da wani abu? Fa inni ra'aytu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan, na ga yunwa mai tsanani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhrajat ilayya jiraban fihi sa'un, sai ta fitar min da wani burga mai wata jaka ko buhu, in kaga dama ka ce buhu, fihi sa'un, akwai sa'i a cikin sa, min sha'iri, na sha'iri. Kaga nan an gaya mana sha'ir din bai wuce sa'i ɗaya ba, shine mudun nabi guda nawa? Guda huɗu. Amma mayaƙa sama da 1000 suka ci suka ƙoshi. Walana buhaimatu, muna da wata ‘yar dabba dajinun mai zaman gida, wato wanda aka kiwata ta ta ƙoshi. Fa zabahtuha, sai na yanka wannan dabban, wato akuya kenan ko can an gaya mana akuya ta mace, nan kuma aka ce dabba kawai wanda take gida ana kiwata ta, tafi mai. Sai na yanka ta. Wa dahanati sha'ira, ita kuma matata ta markaɗa sha'ir ɗin. Ni na yanka akuya, wannan aikin maza ne dama ko yanka dabba. Amma ya halatta mace ta yanka dabba? Ya halatta. Amma wasu da a zamanin da lokacin ba a karantarwa sosai, aka ce wai mace ba ta yanka dabba, sai suka ce in ta goya yaro namiji za ta iya yankawa. Sai ga dabba ta neman ta mutu har ta mutu ma a gida, wai sai ta wai in ta sauke Qur'ani, in ta yi sauka kuma ta goya yaro namiji, in ta yanka za a ci. Kaga wannan duka kitabun ra'asi ne, fatawa ne da ƙwaƙwalwa. Duk malaman duniya sun yi ijma'i ya halatta mace ta yanka, in ta yi za a ci. Haka yaron da bai balaga ba shi ma ijma'i ne in ya yanka za a ci, matuƙar ya iya yanka. Saboda haka sai ita kuma sai ta yi aikinta na markaɗa gari. Fa faragat, ta gama, ila faragi, zuwa gamawa na. Ina gama yanka akuyan nan na feffe, na feɗe ta ne yanka naman ta, ita kuwa ta gama markaɗa wato ainihin wannan garin, shine sha'ir ɗin. Wa qattatuha, ne yanka ta, fi burmatiha, a cikin tukunyanta, yasa naman ya yanka a cikin tukunya. Summa wallaitu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na juya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ta ce, la tafdahni bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu, kar ka kunyata ni da manzon Allah sama da wanda yake tare da shi. Ma'ana kar ka ɗebo mutane da yawa a zo abincin nan bai isa ba mu ji kunya, don Allah kar ka kunyata ni. Ka gaya masa a hankali abincin ɗan kaɗan ne ya zo da ƴan wasu mutane haka. Fajituhu, na zo masa, fasarartuhu, na masa sirri, na masa raɗa kenan ko, na ɗan raɗa masa, na masa sirri. Fa qultu, nace, ya rasulullah, zabahna buhaimatan lana, ya manzon Allah, mun yanka wata ƴar dabbar mu, wata ƴar akuyan mu, wa dahana sa'an min sha'irin, matata ta markaɗa sa'i ɗaya na sha'ir, kwano 4, mudun nabi 4. Sa'i kan ma kwano ɗaya da wani abu ne a manyan kwanukan mu nan. Fata'ala, ka zo, anta kai wa nafarun, da wasu ‘yan jama'a ma aka tare da kai. Kaga wacce ruwayan ta ce wa rajulan wa aw rajulani, mutum ɗaya kai, wannan ko aka ce nafar, an ce nafar kuwa daga mutum tara yayi ba. Duk wannan riwaya ne da ma'ana. Saboda haka kowa yanda ya fahimta a haka zai kawo riwaya. Ruwaya ce da ma'ana.
Sai ya ce fasaha Rasulullah sama, manzo Allah sai ƙara yayi shela kenan. Fa qala, sai ya ce ya ahlal khandaq, ya ma abota tona gololo, inna Jabiran, haƙiƙa Jabir qassana su'uran, yayi mana liyafa. Sana'a ya aikata su'uran, abinci da ake kiran mutane zuwa gare shi shine so, shine liyafa kenan. Eh, ja Jabir yayi liyafa fa, ku zo mu tafi gidansa akwai liyafa. Fa hayya hala bikum, ku yi gaggawa ku taho, shine ma'anan hayya hala bikum. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam la tunzilunna burmatakum, sai ce to ka je maza ka ga matanka kar ta sauke, kar ku sauke ainihin tukunyanku, wala takbizunna, kada ku yi gurasa, kada ku yi gurasan ajinakum, gumbanku, shine kullinku kenan, hatta aji a har sai na zo. Eh, kar ku fara komai sai na zo. Fajitu, na zo na gaya mata, waje annabi sallallahu alaihi wasallam ya qadumun nasa, manzo sama ya zo yana jagorantar mutane, yana gaba suna bin sa a baya. Hatta jitu imra'ati, har na zo wajen matana, faqala, sai ta ce bika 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 wa bika. Da na gaya mata fa manzo sama yana zuwa da dukkan mutane nan, tace to kai dai ka ji kunya, kai ka ji kunya, ko kai ne sababin jin kunyan mu, za mu ji kunya yau. Fa ina wurin ne? Fa qultu, sai nace kad fa'altu alladhi qulti, abin da yake faɗan nan fa na faɗa, ki bani uzuri, yanda kika tsara nan haka naje na faɗa, ba wai nace masa ya zo da mutane gaba ɗaya ba ne. Ma'ana ka ce kai ka jawo mana, yanzu za mu ji kunya. Ta wallahi yanda na faɗan haka ne, yanda kika faɗan haka na faɗa. Ina wurin ne? Kaga a nan ma bai ce to ke to sai me don an ji kunyan, bai faɗi haka ba. Yana me yadda zai gamsar da wato ainihin matarsa. Shikenan fa akhrajat ajinan, sai ta fito da wannan kullin, fa basaqa fihi, manzo Allah yayi tofi a cikin sa, wa baraka, ya sa albarka a ciki. Kaga ƙari akan wancan riwaya. Thumma amada ila burmatina, sannan ya nufi zuwa ga tukunyan mu, fa basaqa fiha, yayi tofi a cikin ta, wa baraka, ya sa albarka a ciki. Saboda haka basaqa da basaqa duk ma'anan sa ne, da sadun da sinu duk tofi ne. Ko ana cewa bazaka ma yayi tofi din. Ko da Laraba ne kala kala, kowa da yanda yake faɗa. Sun maƙala, sannan sai ce udu'i khabizatan, ki je ki kira mai yin gurasa, faltakhabiz ma'aki, ta yi gurasan nan tare da ke, ki kira ƙwararriya wanda ta iya domin abin yayi sauri. Wa waqadahi min burmatiki, ki dinga kamfata daga cikin tukunyanki, ki dinga ɗebo nama daga cikin tukunyanki. Wala tunziluha, kar ku sauke tukunyan. Wato ana gurasa, ana ɗiban nama, ana ribawa. Wahum alfun, ya ce su 1000 ne, a wata ruwan 1500. Fa uqsimu billah, ya ce na rantse da Allah, la akalu, sun ci, hatta tarakuhu, har suka bar naman nan da gurasan nan, wan harafu, suka juya. Ka duba ana cewa ɗauko mutum biyu ko uku ko biyar, kar dai a kai 10, amma mutum 1000 da wani abu sun ci kuma suka bar naman, suka juya suka bari. Wa inna burmata, wato da ya'un wanda mai ɗigo biyu wanda a karkashi, wa hiya qidyatun ghalizatun, yanki ne mai kauri, sulbatun, mai tsauri, mai tauri kenan, min al-ardi, na ƙasa, wanda ya zama kaman dutse. Wala ya'malu fiha al-fa'su, gatari baya amfani a wurin, sai me? Sai diga. Eh, ai in abu yayi zama mai tauri, in ka sa gatarin ka ma sai kaga ya tsalle sama, sai diga kenan. Yasa da diga suke dukansa, amma bai fashe ba. Manzo sama da ya ɗauki digan shi kenan ya fasa shi. Wa tabaghadu kuma tazahamu, ai wala tabagh zai ishe ku, kar ku damu, kar ku ɗauka wani bare samu ba. Wal maja'atu kuma alju'u shine yunwa, huwa fi fathil mimi, wal khamasu bi fathil mimi al mu'jama wa bi fathil kha'il mu'jama wal mim, dai wa kha'un mai ɗigo fataha da mimun, alju'u shine yunwa. Wanka fatu kuma in qalabtu na juya, wa raja'tu na koma. Wal buhaimatu bi dhammil ba'i, dai ba'un dhamma, tasgiru bahma, wato tasgiri na bahma, wa hiya al anaqu shine yar akuya, bi fathil ayn. Ana bata abinci. Wasu'uru at-ta'amu alladhi du'a an-nasu ilayhi, abincin da ake kiran mutane su zo su ci. Wa huwa bil farisiya, da harshen farisanci ne, amma Laraba sun saba har ya zama kamar larabci, amma farisiya ne, shine liyafa kenan. Wa hayya hala kuma ta'ala ku zo. Wa qawluha wa bika wa bika ay khasamatu wa sabbatu, tana neman fada da shi ne da kuma aibanta shi. Wa sabbatu ba zagin sa ba, kar ka gayyato jama'a kuma alhali abinci da zai ba, kamar ta ce ya zaka mini haka, ya zaka ya ka zaka kunyata mu, ya zaka ɗebo jama'a.
Li'anna itaqada, saboda ta kudurta a ranta annal ladzi indaha la yakfihim, abinda ke wurin ta ɗin nan bai zai me ba, bai zai ishe su ba, bai zai ishe su ba. Fastahayat, sai ta ji kunya, wa khafiya alaiha ma akrama Allah subhanahu wa ta'ala bihi nabiyahu, abinda Allah ya girmama annabinsa da shi ya buya a gare ta, min hadhihi almu'jiza az-zahira, na daga wannan mu'jiza wanda take mabayyaniya, wal ayatil bahira, da kuma aya marijayya. Saboda ai bata san akwai mu'jiza, bata san mu'jiza zai bayyana ba, shi yasa ta yi magana. Basaka ai basaqa da sadun, duk ma'anarsa ɗaya ne. Wa yuqalu aiban bazaka, salatu lughatin, lugha uku ne, duk ma'anarsa tofi. Wa amada bi fathil mimi ai qasada, yayi nufi. Wa qadahi ai igrifi, ki kamfato. Kin ga qadaha, alqadahu shine mai ƙwarya, ƙaramar ƙwarya. Saboda haka iqdahi, ki kamfato da ƙwarya kenan. Abuna al-migrafa sa ce igrafi, wal miqdahatu al mighrafa shine abun kamfatowa. Wa taghiddu, tana tafarfasa, ai li ghalayaniha, saboda tafarfasanta sautun, ai li ghalayaniha sautun, tafarfasanta yana da sauti, wallahu alam. Wato sautin da yake fitan nan shine ma'anan taghiddu, kaman gurnani. Gurnani ana ce masa ghadid. Haka nan minshari, minshari ake cewa ko irin mai bacci yana fitar da abu sautin nan, to duk sunansa gadidu. Da tafarfasan, sautin tafarfasa, da gurnani kamar irin na dabba, da minsharin, duk sunansa gadidu ne. Kamar yadda Ibn Qais yake cewa taghiddu gadid al-Bakri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wal mashrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi aghwali. Wai mijin wata mata ne da yake nema, wai ya zo ya same shi da matarsa, sai yana ta gurnani kamar yadda matashi raƙumi yake gurnani, wai don ya kashe ni. Yace wallahi bai zai iya kashe ni ba, sai na zai iya kashe ni da tsinin mashi ne nake kwanciya a kansa, da kuma takuba wanda tsinin su kaman haƙoran abin nan fatalwa. Saboda haka ya ce bai zai iya kashe shi. Muhallu sha shine ya ghidu, duka wannan ma'anarsa gurnani, ta farfasa. Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya dada shi, kala ya ce kala Abu Talha li Ummi Sulaimin, Abu Talha ya ce wa Ummu Sulaim: qad sami'tu sauta Rasulullah sama da'ifan, na ji sautin manzon sama yana da rauni, arifu fihi ju'a, na gane akwai yunwa tare da shi. Fa hal indaki min shay'in, kina da wani abu? Fa qala na'am, tace i, akwai wani abu. Fa akhrajat aqrasan min sha'irin, sai ta fitar da wasu ƙwayayyaki na sha'ir. Wato aqra jam'u qursin, shine kaman ka ce masa, gudan masa na sha'ir. Thumma akhadhat khimaran, sannan sai ta ɗauki wato mayafinta kenan, lahanata, falaffatil khubza, sai ta nannade gurasan, bi babihi, da shashinsa, wato shashin ainihin wato abin nan himar ɗinta. Summa dassathu ta thawbi, sannan ta tusa shi ƙarƙashin tufafina, waraddani bi babihi, ta maidani da shashinsa. Wato ta tusa shi da abin nan da abin nan a ƙarƙashin tufafina, sai ta maida ni da shashin tufafin, ta ji haka ta ce juya, mana ka je ka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wani abu zaka ba ne a sirrance haka, sai ka dan miƙa mutum ta hannun rigansa haka, ta gefen rigansa. Summa arsalani, sannan ta aike ni, ila Rasulullahi sama, zuwa ga manzon sama. Fa zahabtu bihi, na tafi da shi. Fa wajadtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fil masjid, na samu manzon sama yana zaune a masallaci a inda yake sallah. Wa ma'ahu an-nasu, tare da su, tare da shi akwai mutane. Fa qumtu alaihim, sai na tashi akan su, sai na tsaya akan su. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sama sai ya ce mini: arsalaka Abu Talha, Abu Talha ne ya aiko ka? Kaga mu'jiza kenan ko? Har an sanar da shi cewa Abu Talha ya aiko shi. Abu Talha mijin maman Anas ne, Ummu Sulaim. Fa qultu, sai nace na'am, haka ne. Fa qala, sai ce ali da'amin, ya aiko ka zo ka tallata mana abinci ne, mu zo mu ci abinci? Kaga an gaya masa. Kaga saboda manzala ana masa wahayi ko? Fa qultu na'am, nace i. Fa qala rasul sama qumu, ku tashi. Yace su tashi gaba ɗaya, kuma abincin dan kaɗan ne. Fandalaqu, sai suka tashi. Wan dalaqtu baina aidihim, sai na ji kuma fandalaqu suka tafi, wan dalaqtu, na tafi, baina aidihim, a gaban su, wato ne riga shi tafiya. Hatta jitu Aba Talha, har na zo wajen Abu Talha. Fa akhbartuhu, na bashi labari ga abin da kace min, kuma haka na ga manzo sama, amma ya ce kowa da kowa ya taho. Fa qala Abu Talha, Abu Talha ya ce ya Umma Sulaimin, ya ke Ummu Sulaim, qad ja'ana Rasulullah sallallahu alaihi bin nasi, manzala sama ya zo mana da mutane, walaysa indana ma nut'imuhum, ba mu da abun da za mu ciyar da su. Mu mun ɗauka dai zo kenan shi kadai da wasu ƴan mutane kadan.
Kama Abubakar da Umar. Faqala, sai ta ce Allahu wa rasuluhu alam. To Allah da manzonsa su suka sani, ban san me zai faru ba. Kaga ita bata ce zaka kunyata mu ba, sai ta ce to Allah shi ya sani. Eh, wato mu yi tawakkali ga Allah kawai, ba mu san yadda abin da ya kasance ba. Fandalaka Abu Talha, Abu Talha ya tafi hatta laqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ya tsula manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu hatta dakhala, wato ya je taro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fiskanto tare da shi har suka shiga gidan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu sai ya ce halummi ma indaki ya Umma Sulaimin, da ke Ummu Sulaimin ki kawo abin da ke wurin ki kawai ki taho. Fa atat bi zalika al-khubzi, sai ta zo da wannan gurasan. Fa amara bihi rasul aka dandaka shi, ya ce wa sahabbansa ku dandaka, aka dandaka. Wa asarat alaihi Ummu Sulaimin ukkatan, Ummu Sulaim sai ta matse kulban kitse ko man shanu a kansa. Fa adamatu, ta sa masa miya. Wato shi gurasa aka yayyanka shi, aka yanka shi, sai aka sa masa man shanu. Ukka shine kaman kwalban da ake sa mai a ciki, kamar yanzu in irin na roban nan ba ana sa mai a ciki sai a ɗan huda shi kaɗan a sama ba, sai ka matse roban, kaga zai dinga me irin yadda dai masu tsire suke sa mai a tsiren su kawai, shikenan sai ta yi haka ta barbaɗa abin nan a ciki. To shine ukka. Ne za a ce gora ko ɗan gora kawai. Sun maƙala fihi rasulullah sama ma sha Allahu an yaqula, manzo Allah ya faɗi abin da ya ga dama ya faɗa a cikin wannan gurasa, ma'ana yayi tofi kenan, ya karanta abin da Allah ya so ya karanta, yayi tofi ya sa masa albarka. Sun maƙala, sannan ya ce idan li asharati zina lahum, sai musu izini, wato Abu Talha ka ce mutum 10 su shigo, sai suka shigo. Fa akalu, suka ce hatta shabiyu, har suka koshi. Summa kharaju, suka fita. Summa qala idan li asharatin, je ka ce mutum 10 su shigo. Fa adina lahum, ya musu izini. Fa akalu hatta shabiyu, suka ci suka koshi. Summa kharaju, sannan suka fita. Summa qala, sannan ya ce idan li asharatin, ka sake ɗauko wasu mutum 10. Dun illa da khala, sai da ya zama babu wanda bai shiga ba cikin mutum ya koshi, wato manzo sama shi ma ya ci ya koshi. Thumma hayya'aha, sannan aka minha, sai gashi ta zama kamar ta yanda take da bayan sun ci wannan gurasa ɗin. Ba su kayan su kaga da sun yi rowanta da sun bar abun nan garabasa, ga lada kuma abincin su bai ragu ba. Wa fi riwayatin fa akalu asharatan asharatan, mutum goma goma suka ci, hatta fa'ala zalika bi 80 rajulan, har mutum 80 suka ci. Thumma akala annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika, sannan manzo sama ya ci bayan nan, wa Ahlul Baiti, yan gidan suka ci, Ummu Sulaim da Anas da shi abun nan Abu Talha, wa taraku su'ura, suka bar ragowa. To nan kuma su'uran ragowa, wancan su'uran kuma me? Liyafa. Ku bambance yanda magana ta korwa ka ake fassara kalma in tana da ma'anoni da yawa. Can muka ce abincin da ake kiran mutane su ci, nan kuma su'uran ragowa ake nufi, har suka bar ragowa. Wa fi riwayatin summa afdalu, suka rage ma balagu jiranan, abin da suka isarwa makotansu, ma'ana har makota ma suka samu. Wa fi riwayatin an Anas qala jitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, ana ya ce na zo manzo sama wata rana tare da sahabbansa, wa qad asaba badanahu, ya daure cikin sa bi isabatin, da bendeji. Ga wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani daga cikin sahabban, lima asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam badanahu, ya aka yi manzo Allah sallama ya daure cikin sa da wani tsumma ko bendeji? Faqalu, sai suka ce mina ju'i, wallahi yunwa ce kawai. To kaga su ma sahabban ba su da abinci, da suna da shi da za su ce ya Rasulullahi mu je gida a ci abinci, ko kuma su kawo a ci, don in sun kawo yana ci. To kaga su ma ba su da shi ne. Sai suka ce mina ju'i, yunwa ne. Fa zahabtu ila Abi Talha, sai na tafi wajen Abu Talha, wa huwa zawju Ummi Sulaimin, shine mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas, binti Milhan, yar Milhan. Fa qultu, sai nace ya abatahu, ya babana. Wa kenan? Abu Talha. Shine Bahaushe ya ce dole a ce wa mijin iya baba, dole ne mijin mahaifiyarka ka ce masa baba ko ba shi ya haife ka ba. To zaka sai ce ya abatahu, ya babana. Qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asaba badanahu, na ga manzo sama ya daure cikin sa bi isabatin, da wani na tambayi shashin sa wasu ne, wani daga cikin sahabban sa, faqalu, suka ce mina ju'i, wallahi yunwa ne kawai yasa ya daure cikin sa.
Fa dakhala Abu Talha ala ummi, Abu Talha ya je wajen mahaifiyata Ummu Sulaim, fa qala, yace: hal min shay'in, akwai wani abu? Qala na, tace akwai, indi kisarun min khubzin. Kayyayo, kaga gurasa ma ba guda guda ba, a qarasun tace ba, kisarun kayayyun gurasa, raghifu khubzin kenan, dan guntun gurasa. Raghifu khubzin wahidin ta'kuluhu min zawiya, wa ma'u kubin baridin tashrabuhu min safiya, wa ghurfatun tadrusuhu mustanidan lisariya, wa ghurfatun aliyatun khairun min al-qusuri al-aliya, wa ba'da za tusla binarin hamiya. Yace wa tamaratun, da kuma yan dibino, wato wasu yan dibino.